Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya hana kowa ɗaga muku waya a lokacin da aka kira ku, ko da ba kwa nan ko kuna nan, ko da ka kai wayar ka wajen caji ko kuma tana cikin ɗaki kai kana falo, so za a iya kira ka matarka ta ɗauka, ko kuma ka je zance ka ba budurwarka kawai sai ta ga wance ta kira ta ɗaga ma waya. To gaskiya ka ga wannan abin zai iya samun muku da matsala ko ya ɓata ma rai, ko kuma ka ajiye wayarka kawai ana kira sai ɗanka ya ɗauka ya amsa wannan kiran. To insha Allahu a cikin wannan sabuwar hanyar za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya blocking ɗin wayarku idan an kira ku, kiran zai shigo za ku ji ringing, su ma kuma za su ji, babu wanda ya isa ya ɗaga wannan wayar sai kai da kai saita waɗannan bayanai. Kamar yanzu a cikin wannan za mu ɗan nuna muku wani bidiyo. Kafin mu nuna muku bidiyon, idan kai sabo ne a cikin wannan da channel ɗin ta mai albarka, zaka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.
Dad! Hey. I'm ready for the conference call.
Idan kuka saita bayanan kuma kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, kun ga babu wanda ya iya ɗaga musu wayar, wala matar shi ko budurwar shi ko kuma ɗan shi ko ‘'yarta ko kuma mijinta ko saurayinta. Kun ga dai babu wanda ya isa ya ɗaga wayar sai su, saboda ga sun ji ringing zai yi ya ɗaga sai ya kasa, dole kaga ya ba su wayar su. Abin da za mu yi da farko, za mu zo mu shiga cikin Play Store kamar haka na wayar. Bayan mun shiga cikin Play Store, sai mu jira shi kaɗan, zai buɗe mana ya kawo mana wannan fuskar. Ga inda aka rubuta "Search for us for apps", sai ka danna wajen. Ga wani rubutu na a ƙasa ya bayyana inda aka rubuta Coachgram. Coachgram, kun gan shi, sai ku danna sunan. Bayan kun danna, zai ɗagi loading ya kawo muku application ɗin. Wannan application ɗin mai suna Coachgram shi shi kaɗai ne. Gashi na an rubuta "Incoming call" a kan shi. Idan kana da application ɗin, za ga ya sama open. Idan baka da shi, sai ka install. Bayan ya gama, sai ka zo application ɗin, mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗin application ɗin. Ga reviews ɗin shi, ga kuma dai wannan ɗin shi, duk waɗanda suke amfani da shi. Sai mu zo yanzu mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Bayan mun shigo cikin application ɗin, sai mu jira shi, zai kawo mu fuskar application ɗin ta farko. Bayan ya kawo mu, wannan ita ce fuskar application ɗin ta farko. Ga inda aka rubuta "Incoming call log", sai mu danna akan wannan ɗan ɗigon. Bayan mun danna, kun ga yanzu mun buɗe, zai ce mana "Permission request for the drone over other apps to use incoming call log and privacy screen filter". Sai mu zo yanzu, sai mu zo mu danna akan settings ɗin nan. Bayan mun danna akan settings kamar haka, gashi ne ya sa mana "Allow display over other apps", sai mu danna akan wannan ɗan ɗigon. Bayan mun danna akan wannan ɗan ɗigon, gashi nan anan ya sa mana "Notification accept in request to use incoming call log feature", sai mu danna akan settings. Bayan mun danna akan settings, sai mu nemo kalar application ɗin a nan wajen. Kun gan shi a nan. Sai yanzu mu zo mu danna wannan ɗan ɗigon na kan shi. Kaga yanzu mun riga mun buɗe shi. Sai mu zo mu danna akan allow. Bayan mun danna akan allow, yanzu anan zai bamu dama. Yanzu anan shin me muke so mu ɗora a duk lokacin da aka kira mu sai mun cire wannan security za mu ɗaga kira? Sai yanzu idan muna so mu danna akan pattern, sai mu danna na lamba 1. Kun ga yanzu anan sun ce mana "Withdrawing to pattern", kun gani? To idan ba ma son pattern din kuma, nan sun ce mana "Two digit lock mode". Idan code muke so mu ɗora lambobi ƙwaya biyu, shi ma sai mu zo mu yi amfani da wannan hanya. Idan four digit lock mode ne, shi ma sai mu yi amfani da wannan hanya. Idan kuma button mode ne, kun ga wannan shine button mode. Ga wasu bal, ga ɗan cartoon na alamar cartoon, zaka iya zaɓar ƙwaya biyu daga ciki. Idan ka zaɓi ƙwaya biyu, shine a duk lokacin da aka kira ka dole sai ka danna waɗannan mutanen sannan za a ɗaga ma kira. Kamar yanzu mun dai muku bayani, zaka iya ɗora pattern, zaka iya ɗora 2 digit, zaka iya ɗora 4 digit mode, zaka iya ɗora button Mode. To mu yanzu a nan kun dai riga kun san yadda ake ɗora pattern, kun san yadda ake ɗora lambobi, password kenan. To amma za mu nuna muku yadda ake ɗora na button mode ne. Sai mu zo yanzu mu danna akan na button mode, sai mu zaɓi wani mutum da mutum muke so mu haɗa. A duk lokacin da aka kira mu, sai mun danna su sannan za mu ɗaga kiran. Sai mu zo yanzu mu danna akan wannan macen ta farko. Ok, sai mu danne ta kamar haka. Bayan mun danne, suna ɗan yi mana ok, misali ne, sai mun danna su sannan. To yanzu kun ga sun kawo mu inda za mu zaɓa mutanen da muke so. Sun ce mana closed, ko za mu fita ne mu zaɓi wani password ɗin daban. Sai mu danna akan wannan mutumin. Kun ga yanzu ya zo a kai. Sai mu zo mu zaɓi wannan macen. Kun gani, wannan mutumin da wannan macen muka zaɓa. Mun dai riga mun shaida su, saboda a duk lokacin da aka kira mu dole sai mun danna su sannan za a ɗaga. Kamar misalin da za su ba mu yanzu kenan ana kuna gani, ga yana. Sai mu danna next. Bayan mun danna next, sun ce mana unlock the answer incoming call. Ga yadda za mu cire call password ɗinmu sannan mu ɗaga kira. To amma mu ba da pattern muka sa ba, wannan suna ɗan nuna mana misali ne. Sai mu danna akan answer a text call ɗin nan. Bayan mun danna kamar haka, kun ji yanzu wayar mu tana vibrating. Ga nan sun ce mana please unlock. Mu cire unlock ɗin da za mu cire a duk lokacin da aka kira mu. So shine idan mun danna mun cire shi, shine za mu samu damar a wannan. Sai mu danna wannan mutumin, sai mu danna wannan macen. Kun ga sun riga sun ba mu damar ɗaga kira. Kun gani, sun ce mana answer a call, sai mu ɗaga kiran namu. Yanzu bari mu koma zuwa baya. Kun ga yanzu mun riga mun dawo zuwa baya. Ok, sai mu koma haka, sai mu sa allowed. Yanzu mun riga mun gama bawa application din duk wani permission. Da zarar an kira mu, dole sai mun cire waɗannan mutane ƙwaya biyu sannan za mu ɗaga kira. Sannan abun a application ɗin ba a nan ya tsaya ba. Ga inda aka rubuta app lock, sai mu danna akan shi. Ga inda aka sa settings, sai mu danna akan settings. Sai mu zo yanzu a nan, sai mu zaɓi kalar application ɗin na Coach Grab, sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, mu ba permission a nan, sai mu danna, sai mu buɗe. Bayan mun buɗe a nan, sun ce mana mu sa pattern ɗin da muke so. Za mu iya sa wannan na L ɗin, sai mu ƙara sa na L ɗin nan, mun yi rest ɗin shi. Gashi a nan sun ce mana lock when your phone screen turn off and then turn back on. Nan sun ce mana lock always. Za mu iya barin shi a na always ɗin nan, sai mu danna wannan ɗigon. Bayan mun danna wannan ɗigon, ya dawo kan always, sai mu danna akan OK ɗin nan. Bayan mun danna akan OK a nan, kun ga waɗannan application ɗin, duk waɗannan application ɗin da ya kawo mana, ya ce mana ya riga ya kulle mana su. Dole sai mun drawing na pattern na L ɗin nan sannan za mu shiga cikin application ɗin. Sai mu danna akan project ɗin nan. Bayan mun danna akan project, yanzu kun ga sun ya kawo mana ire-iren application, duk wani application da yake cikin wayar mu. Kun ga su, duk wani application da yake cikin wayar ka gashi nan. To zaɓin da suka bayar shine a nan zaka iya kulle kowane application kai amfani da wannan password da wannan Coach Gram ɗin. Yanzu a nan misali ga Chrome browser, ga Craft, ga application dai da dama. Yanzu wannan application ɗin na ga sunan dai kuna ta gani, file manager, waye da dai sauransu. To yanzu za mu iya danna akan wannan. Kun ga dan kullun ya sa close. Duk wanda ka zo ka danna shi akai ya sa ma close, ka riga ka kulle wannan application ɗin, babu damar shige shi sai ka zana L, tunda L ka sa. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.